Haka mu daina wasa da Allah. Duk yadda muka gama, duk abin da muka tara a duniyan nan da abin da muka ajiye, in fa mun gama kan mutuwa zami a mana jana'iza, a sa mana likafani, a kai mu kabari, a binne, a watse, a bar mu da Allah. To kuma an gaya mana tafarki dama guda huɗu ne. Akwai siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima, su ne minan nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin. Da kuma al-maghdubi alaihim, su ne yahudu, dalina su ne nasara, maguzawa ma ba ambace su ba. Da haka dole ka bi tafarki ɗayan huɗu, ko ka bi tafarkin wanda aka musu ni'ima, shine al-imanu wal amalu salih, tafarkin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Ko ka bi tafarkin yahudu wanda suna yin karatu amma na duniya kaɗai, ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da lahira, su dai su gyara duniya. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum gafiluna, ba ruwansu da lahira. Ko kuma kai ɗabi'a irin ta nasara, shine kawai ka zo kai ta addini ba ilimi, addini ba hujja, rikitatten addini, watsatsen addini, bid'o'i, kai ta yin bid'a, kai ta kangama abubuwan shirme kana yi a rayuwarka. Kaga kana yin addini ba ilimi, wannan sun yi ilimi ba addini, wannan suna addini ba ilimi. To balle kuma waɗanda ba ma ilimin ba ma addinin, kawai su suna rayuwa ne irin ta maguzawa. Ka gani, suna rayuwa don su ci, ba suna ci ne don su rayu ba. Suna zaman duniya ne don su ci duniyar, ba suna zama a duniya ba ne don su nemi abin tafiya lahira ba. Ba ruwansu da lahira. Wasu ma imaninsu da lahira ya yi rauni saboda irin abubuwa na shubaha. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Zuciya ta yi tsatsa, ta rufe imanin. San duniya da makirce-makirce da sharance-sharance da kulle-kulle da kutungwila da zagon ƙasa da maƙarƙashiya da ƙin Allah da manzansa da ƙin masu ɗauke da addinin Allah da sunnar manzansa, ta sa zukatan sun yi tsatsa. Ba ma sa son a faɗi lahira ko a faɗi addini ko a faɗi Allah. Wa'azin ma ana yi ba sa ji, in ma sun jin ba sa aiki da shi. Wallahi mu yi da malamanmu da shugabanninmu da talakawanmu da sarakunanmu da 'yan kasuwanmu da mazanmu da matanmu, mu shiga taitayinmu. Wannan addinin shine fatanmu, shine tsiranmu, shine tafarkinmu, shine abin alfaharinmu a gaban Allah ranar alkiyama.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3.